Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da gwamnatin Kano ta karyata raɗe-raɗin da ake cewa hukumar EFCC ta gayyaci gwaggon Kanawa, masu fashin baƙi sun ce idan babu rami, to me ya ka rami? Bayan ficewar Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi daga kwamitin masallacin Juma'a na Fage, Majalisar Dokokin Kano ta haramta gine-gine a jikin wannan masallacin Juma'a. Za mu je ta wata kotu a nan Kano ta raba auren wata amarya sabuwa fil bisa zargin mijinta da yin garkuwa da mutane. Su kuwa jami'an bijilanti sun yi wa wani kwarto kwantan ɓauna a daidai lokacin da ya haura gidan wata amarya. Muna nan ɗauke da saƙonnin ra'ayoyinku insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu sallan magana kan ce ka sha kallo. Yau da shirin zai fara ne da wasu kalamai daga cikin kundin hikayoyin kaifafa zukata na magabata na ƙwarai, inda suka ce mu sani cewar babu yanayin da yake tabbata iri ɗaya, wata rana a yi dariya, wata rana kuma a yi kuka, wata rana irga faɗuwa, wata rana kuma irga riba, wata rana masoyanka su ji daɗi har su dariya sakamakon nasarar da ka samu, wata ran kuma ai kuka ai ɓacin rai sakamakon yanayi mara daɗi da mutum ya tsinci kansa a ciki. Wannan dai wata gaba ce muhimmiya wacce za mu ajiye ta a nan, amma a biyo mu a nan gaba kaɗan za mu yi irabinta. Idan muka yi ɗan yi karatun baya kuma, gwamnatin Kano ce ta fitar da wata sanarwa wacce ta yi watsi da wata jita-jita da ake cewa wai hukumar EFCC ta gayyaci gwaggo, wato dai matar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba ne ya fitar da wannan sanarwa. Yana mai cewa jakar tsabar ake neman ɗora gwaggon dan kaji su bita. Har ma ya ƙara da cewa wannan labari da aka fitar to bai wuce labarin ƙanzan kurege ba. Har ma ya kira da jama'a cewar su yi watsi da wannan labari da yake fitowa na cewar EFCC ta gayyaci gwaggo. Har ma a wata majiya ake cewar an tsare ta zuwa wani lokaci. Sai dai a daidai lokacin da wannan labari ke fitowa kwatsam sai kuma aka hangi jirgi ya sauka a filin jiragen sama na Malam Aminu Kano, da gwamnan Kano tare da gwaggon sun sauka. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, a makonnin da suka gabata ne aka jiyo ɗuriya wani labari da ke cewa wai EFCC sun ta gayyaci gwaggo sakamakon wani ƙorafi da ake zargin cewar ɗanta na cikinta ya shigar a hukumar ta EFCC. A daren jiya ne dai wata jarida mai suna Daily Star ta fitar da wannan labari na cewar matar gwamnan tana can tana amsa wata gayyata da hukumar EFCC ta mata a can garin Abuja. Al'ummar jihar Kano dai sun ce har yanzu su fa an bar su a duhu, har ma 'yan gwagwarmaya masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ke ta kira ga gwamnatin kan su fito su bayyana ainihin yadda wannan labari yake, domin dai a fitar da al'ummar Kano daga cikin halin da suka shiga. Karibiya Hayalon Kabara shine shugaban wata ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam mai suna Global Community for Human Rights Network. Ya buƙaci gwamnati da ta fito ta bayyana matsayin wannan labari. Yana mai cewa in ba rami to me ya ka rami?
Ya kamata gwamnati ta fito fili ta bayyana mana cewa wannan zargin da ake gaskiya ne ko ƙarya ne. So da an kasa mana hankali biyu, an rasa ma wanne ne gaskiyan. Shin ana bincikenta ne ko ba a bincikenta? In ana bincikenta, fito da gaya wa jama'ar jihar Kano gaskiya domin a tabbatar da cewa haƙƙin da ake tuhumata da shi gaske ne ko ƙarya ne.
Kwamar Kabiru Sa'idu Sufi wani masanin kimiyyar siyasa ne a nan Kano, ya ce wannan al'amari siyasa ce kawai. Sai dai a daidai lokacin da al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan wannan al'amari mai cike da sarƙaƙiya, kawai sai aka jiyo Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta kai wata ziyara can garin Ɗanbatta domin dai ba da tallafi da kuma sauke kabakin arziki ga mata da matasa waɗanda suke buƙatar irin wannan tallafi sakamakon yanayi da suka tsinci kansu a ciki, musamman ma ɓangaren mata An zaɓo zaurawa waɗanda rayuwarsu ta gigita kuma suke buƙatar taimako. Inda a wannan lokaci aka jiyo Profesa Hafsat Ganduje tana yin cikakken bayani da kuma godiya kan hanyoyin da aka bi domin zaƙulo waɗannan mata da suke buƙatar irin wannan gagarumin tallafi. Mataye kusan 600 da ɗoriya dai aka zaɓo waɗanda suka amfana da kaɓakin arziki da ita Profesa ta soke musu.
Muna roƙo daga kowace ƙaramar hukuma a tabbatar an haɗa kan marayu, an lura da su yadda ya kamata. Wallahi na yi murna, na yi farin ciki, na ji daɗi a lokacin da babban sakatare yake cewa a kowace sallah wa'annan bayin Allah sai ya ɗinka kayan sallah ɗai-ɗai-ɗai wanda zai kai wajen 500. Wannan sadakatin jariya ce wanda ya kamata a ce dukanmu muna koyi da shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Su ma matan da suka amfana da wannan gagarumin tallafi sun bayyana godiyarsu da sanya albarka ga wannan 'yar talika, Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje.
Alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na gode wa gwaggo uwan marayu da ta tallafa mana da abincin da za mu biya wa iyalinmu. Allah ya ƙara Annabi daraja.
Ina godiya ga Allah, Allah ya ƙara arziki mai amfani, mai ɗorewa, mai yalwa.
To wannan kenan. Da alama dai aji aikin da Shek Tijjani Bala Ƙalarawi ya yi a matsayinsa na mamba a kwamitin amintattu na masallacin Juma'a na Fage ya tayar da ƙura. Domin ku a yau majalisar dokoki ta jihar Kano domin dai bayyana matsayinta kan gine-gine da ake yi a jikin wannan masallaci na Fage. Majalisar dokokin jihar Kano dai ta ba da umarnin a dakatar da duk wasu gine-gine na shaguna da ake yi a jikin masallacin Juma'a na Fage. Majalisar ta ba da wannan umarni ne a zaman ta na yau Talata, biyo bayan ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Alhaji Lawan Usaini ce ɗiyar 'yan gurasa ya shigar. Ɗan majalisar ya bayyana cewa abin takaici ne kan yadda ake gine-gine ta hanyar samar da shaguna kuma ana gabatar da kasuwanci a filin wannan masallaci, da haka ya buƙaci majalisa da ta ɗauki mataki.
Don dakatar da yanka filaye a cikin wannan katafaren masallacin Juma'a na jihar Kano wanda yake Fage. Kamar yadda kowa ya sani, kusan shine masallaci na biyu mafi tarihi a cikin babban birnin jihar Kano. Shekaru da yawa aka yi masallacin nan, yana da ƙofofin shiga da yawa. Idan mutum mai wucewa ya kalli abin da yake faruwa a cikin masallacin yanzu, zai ga fiye da rabin katangar masallacin nan duk an sare ta, an yi shaguna, an fito da ƙofofinsu.
Ƙudurin nasa dai ya janyo an tafka zazzafar muhawara a tsakanin mambobin majalisar, inda daga bisani aka amince da cimma matsaya na dakatar da duk wasu gine-gine da ake yi a jikin masallacin. Ha kuma majalisar ƙarƙashin shugabanta Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ta kafa wani kwamiti na mutane 9 da za su bincika lamarin tun daga tushe da kuma gabatar da rahoton ga majalisa a makonni 2 kacal. To wannan kenan, Allah kuma ya sanya mu dace. To da batun hana gine-gine a masallacin Juma'a na Fage kuma da majalisar dokokin jihar Kano ta yi, sai kotun shari'ar musulunci ƙarƙashin mai shari'a Munzali Tanko, inda kotun ta raba auren wata amarya da ake zargin mijinta da yin garkuwa da mutane. Wakiliyarmu Ikilima Ibrahim Kofar na Isa tana da ci gaban labari.
Kotun Shari'ar Musulunci a nan Kano ƙarƙashin mai shari'a Munzali Tanko ta raba auren wata matar aure da mijinta saboda zarginsa da laifin garkuwa da mutane bayan an tsare shi sama da shekaru 4 a gidan gyaran hali. Tun da farko iyayen Asma'u ne, wato mahaifinta Malam Jafar, suka buƙaci Asma'un ta shigar da ƙara domin mijinta Abdulmumin ya sake ta saboda zarginsa da ake yi da laifin yin garkuwa da mutane. A zaman kotun mai shari'a ya tambayi Asma'u kan abin da mahaifinta suke buƙata na saki, amma ta ce ita fa tana son mijinta kuma ba ta buƙatar su rabu ko ma a cikin wani irin hali yake a yanzu. A nan ne mai shari'a ya yi wa wanda ake ƙara kan lamarin, inda ya ce da shi yana kan duk abin da matarsa Asma'u take kai. Sai dai daga bisani mai shari'a ya sake waiwayar Asma'u Jafar kan buƙatar iyayen nata na neman saki, amma ta ce ta amince mijin ya sake ta cikin yanayin kuka. Daga baya ne kuma mijin ya yi mata saki biyu. Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Tukuntawa ya rawaito mai shari'a Munzali Tanko ya tabbatar da sakin da mijin ya yi wa matarsa, kuma kotun ta miƙa wa matar takardar saki nan take.
An gaida Ikilima. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla.
To yanzu kuma sai unguwar Rijiyar Lemo layin ɗan Rimi, inda jami'an bijilantin yankin suka yi wa wani kwarto kwantan ɓauna a daidai lokacin da ya haura gidan wata mata aure. Wakiliyarmu Halima Habu Sale tana da ci gaban wannan rahoto.
Wannan mata mazauniyar unguwar Ɗan Rimi a Rijiyar Lemo ta ce wannan ba shine karo na farko ba da wannan kwarto yake haura mata gida ba. Har ma ta ce a wannan karo da la'asar ya haura mata gida, ya ɗaure ta a jikin gado, ya jefa ɗanta a wani ɗaki ya kulle shi.
Yaro na bai da lafiya, haka ya ɗaɗɗaure ni da yaron. Yanzu haka tun jiya bai ci abinci ba, yana kwanci. Kwanan shi 8 da shiga, ya ebi kuɗaɗen mu, ya ebi waya, ya juye mana kayan abinci.
Shi ma mijin wannan mata ya nemi gwamnati da masu ruwa da tsaki kan su taimake shi saboda wannan kwarto ya takura wa matarsa.
Dan Allah a taimaka mun a matsayina na talaka, taimaka mun dan Allah dan Annaba a ceto mana rayuwarmu. Wannan bawan Allah zai zama barazana a gare mu, ta ko ni ko mata.
Zulkifli Safiyanu Abubakar shine sakataren ƙungiyar 'yan vigilante ta Kunama, ya ce sun kai wa matar ɗauki a daidai lokacin da suka samu labarin ya shiga gidan, suka bi shi tare da nasarar cafke shi.
Zuwan mu ce da wuya muka tarar da wannan gagarumin al'amari. Muna zuwa Allah ya ba mu sa'ar kama wannan matashi mai suna Yahuza Sani.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai kotun majistare mai lamba 5 ƙarƙashin mai shari'a Hauwa Lawan Minjibir, inda aka gurfanar da lauyan nan mawallafin bidiyon nan mai taken tafar ta ƙare da yake sanya wasu bidiyo kan Malam Abdul Nasir Kabara. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
An gurfanar da Hashim Hussaini Hashim bisa tuhumarsa da ɓata suna da yunƙurin tada hatsaniya. Lauyan gwamnati Barista Lami da Sauran Ɗinki ya buƙaci a karanto masa tuhumar, kotun kuma ta amince, inda jami'in kotun Mubarak Abdullahi ya karanto masa, amma da aka tambaye shi sai ya musanta. Tun da fari dai ana zargin sa da wallafa faifan bidiyo ta hanyar yanar gizo, inda ake zargin ya ɓata kwamishinan addini suna. Lauyan gwamnati ya buƙaci a basu wata rana domin su kawo shaidunsu, amma lauyansa wato Barista Yusuf Ammani ya buƙaci a basu beli. Lauyan gwamnati bai yi suka ba, hakan ya sa kotu ta bada belinsa bisa sharɗin kawo mutane biyu masu gidaje a nan Kano, kuma idan ya gudu za a biya ₦500,000. An kuma ɗage zaman zuwa ranar 19 ga watan 10 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To an gaida Baka Noma, Allah ya sanya mu dace. Yanzu kam lokaci yayi da za mu ɗauki saƙonnin ra'ayoyinku tare da ɗalibai masu sanin makamar aiki.
Za mu fara da ra'ayin Bello Aliyu Ahmad wanda ya ce ko haka ne ko ba haka ba ne, Allah yana madakata, kowa zai girbi abin da ya shuka.
A ra'ayin Inyas Mai Gida Gyaran ya cewa ya gaskiya ya kamata a samar da dokar da za ta dinga hukunta masu yaɗa labaran ƙarya, ko ba komai masu tunanin aikatawa za su ɗauki darasi.
A nasa ra'ayin, Abubakar Ubale cewa ya yi, wannan ai matsalarsu ce, mu dai mun ga labarin a wasu jaridu.
Shi kuwa Abba Ɗan Tsoho cewa ya yi, idan ba rami to me ya kawo rami? Abubakar Muhammad Hamza kuwa cewa ya yi, to idan ta yi wari ma ji.
Za mu karkare da ra'ayin Ɗahir Hamza wanda ya ce alhamdulillah, hankali na har ya kwanta domin har wasu sun fara yi mana dariya. Ra'ayinku ne ba ra'ayin Freedom Radio ba.
To an gaida ɗalibai masu neman ƙwarewa. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zudira Garba Baban Ladi da Bashir Sharfaɗi. Abraman Ado Baba tare da Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.